الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا تقوز قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 30 ga watan uku a Gregorian kalanda 2023. Dan ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyaci, wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a jiya mun kwana a nambar aya ta 6 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Yau kuma za mu tashi kan nambar aya ta 7 insha Allahu ta'ala. Mai Allah ya ce Alaramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Na'am.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وإن الله بكم لرءوف رحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. وكلا وعد الله الحسنى.
Na'am.
والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له فيضاعفه له وله أجر كريم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa anfiqu, kuma ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, daga cikin abin da ya sanya ku masu maye gurbi a kansa. Fa ammal ladina amanu minkum, lalle waɗanda suka yi imani daga cikinku, wa anfaqu, kuma bayan imani suka ciyar, lahum ajrun kabirun, wannan suna da lada mai girman gaske. Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, me zai hana ku yin imani da Allah? War rasulu yad'ukum, Ga annabi a tsakankaninku yana muku wa'azi, yana kiran ku zuwa ga Allah. Litu'minu billahi bi rabbikum, dan ku yi imani da Ubangijinku subhanahu wata'ala. Wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minina. Bayan ku Allah ya riga da ya ɗauki alƙawari tsakaninku da shi, ko kun ɗauki alƙawari tsakaninku da Allah subhanahu wata'ala, in dai da gasken ku mu'minai ne wanda za ku amsa abin da Allah yake so. Allah ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinati. Huwa, shi Allah shine wanda yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin, yake sauke wa bawansa ayoyi bayyanannu, yukhrijakum minaz zulumati, dan ya dinga fitar da ku daga cikin duhu na kafirci zuwa haske na tauhidi, duhun shirka zuwa haske na aqida, duhun bid'a zuwa hasken sunna, duhun zalunci zuwa haske na adalci, duhun ƙarya zuwa hasken gaskiya, duhun ainihin wato ba daidai ba zuwa abin da yake daidai, ilan nuri zuwa ga ainihin wato haske. Wa inna Allaha bikum lara'ufun, lalle Allah madaukakin sarki gare ku mai rangwame ne, rahimun, kuma Allah mai jin kai ne, mai rahama ne. Allah ya ce wa malakum, me ya same ku ne, Allah tunfiqu fi sabilillahi, ba kwa ciyar da dukiyarku domin taimakawa da agazawa da tallafawa addinin Allah. Walillahi mirathus samawati wal ard, alhalin ga Allah ne gadan abin da ke sama yake, zai gaje komai daga ƙarshe, ko ka bayar ko kar ka bayar, daga ƙarshe dai Allah zai dawo duk ya gaje kowa da komai. La yastawi minkum, ba zai taɓa zama daidai a cikin ku ba, man anfaqa min qablil fatihi, wanda ya ciyar da addini tun kafin a yi fatihu Makka, wa qatala, kuma yayi yaƙi, yayi yaƙi kuma ya ciyar da addini. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Allah ya ce waɗancan na farko da suka ciyar kuma suka yi yaƙi sun fi girman daraja da girman ƙima da martaba sama da waɗanda suka ciyar daga baya sannan kuma suka yi yaƙi. Ma'ana kamar a nan ana so a fifita muhajirina akan ansaru. An gane maganar da kyau ko? Dan su ne suka fara wannan aiki kafin a je ko ina, irin su Abubakar ne Siddiq, irin su Umar dan Khattab da shauran manya-manyan sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda suka dinga wato tururuwar kawo gudunmawarsu ga addinin Allah kafin ma a tafi a je a yi hijira zuwa Madina, sannan a dawo a zo a yi fatuhu Makka. Ko kuma wasu malamai suka ce a'a, ai tunda an ce min qablil fatihi, to ba ana nufin iya muhajiri na kawai ba, ai a cikin ansaru din ma akwai wanda sun taimaki manzon Allah kafin a zo a yi fatuhu Makka. Kai wasu ma malamai suka ce wannan da ansaru ma ake kai tsaye. Akwai malaman tafsirin da suka ce kawai Ansarawa ake magana, amma dai magana mafi inganci duk sahabin da ya taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dan Madina ne ko shi dan Makka ne, in dai kafin fatuhu Makka yayi wannan aikin, to da shi ake wannan magana. Don haka ba ta bambance dan Makka ba, ba ta bambance dan Madina ba. In dai ka taimaki Annabi Muhammad, ka taimaki Alƙur'ani, ka taimaki da'awar sunna ta hanyar ciyar da dukiya, ta hanyar yin yaƙi, sannan daga baya aka zo aka yi fatuhu Makka, to da kai ake. Wanda kuma shi kuma sai bayan an yi fatuhu Makka din sannan ya ciyar, ya taimaka, kuma ya shiga aka yi yaƙi da shi, to shine wanda ya biyo daga baya. Jama'a ana fahimtar maganar da kyau ko? Sai Allah yake cewa wa qatalu, sannan suka yi yaƙi su ma. Allah ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, da waɗanda suka ciyar da addinin Allah kuma suka yi yaƙi a karan farko kafin a yi fatuhu Makka, da waɗanda suka ciyar da addinin Allah kuma suka yi yaƙi bayan an yi fatuhu Makka, kowanne daga cikinsu an yi masa alƙawari wanda yake mai kyau. Menene alƙawarin? Ita ce aljanna. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah shi zai ba da labari wanda yafi kowa sanin al'amarin ayyukanku, zai ba ku labari dangane da abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah. Wannan shela ne Allah yake wa masu kuɗi, masu dukiya cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ila yaumina hadha, har zuwa yau da muke wannan magana. Allah ya ce waye ne zai ciyar da addinin Allah? Man zallazi yuqridu Allah, waye zai ba wa Allah rance, zai ba wa Allah bashi, qardan hasana, bashi wanda yake mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, Idan Allah ya tahi biyansa ba zai bahi iya abin da ya bayar ba, a'a, zai ninninka masa abin da ya ciyar. Walahu ajrun karim, kuma sannan lalle yana da lada wanda yake na karramawa da karamci da mutuntawa da ainihin wato kimantawa da martabawa. Waɗannan, ko mu ce wannan shine tarjamar ma'anonin waɗannan ayoyi kamar yadda muka ainihin wato ji. Malamai suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ku yi imani da Allah. Wannan ba yana nufin waɗanda ake magana da su ba masu imani ba ne ba, balma su ne ma asalin masu imanin. Don haka wasu malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana kiran sahabbai ne akan su ƙara imani da Allah, kamar yadda Allah ya ƙara faɗa a wata aya a ramma ya ce ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, aminu billahi wa rasuli. Kun ji fa masu imani ne kuma sai aka ce ku yi imani. Ai izdadu imanan ala imani. Ku ƙara imani kan imanin da kuke da shi. Saboda shi imani ana so idan kana da shi to ya dinga ƙaruwa, ba wai ya dinga mai ba raguwa ba.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ma unzila suratun, idan aka sauke wata sura, fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana. Daga cikin munafukai akwai wanda suke kebewa da ƴan uwansu sai su dinga tambaye su, niya ni ayar da annabi ya karanta da ta kara ma imani kuwa? Wallahi ni ba wani abu ne. Sai wallahi ni ma ba abin da na ji wallahi. Kaji munafukai. Ayyukum zadatu hazihi imana, waye ne wanda wannan aya ta ƙara masa imani? Sai wannan ya ce kai ni ba wani abu da na ji, ba wani abu da ya ƙara a zuciyata. Sai ni ma kai wannan mutumin rabu da shi da Allah. Wallahi tallahi in kana faɗa wa masu wa'azi irin haka to kai ƴan ɗan uwan waɗancan ne. Ina fata kuna fahimtar magana. Dan akwai masu irin wannan maganganu, kaje yana zagin malami mai da'awa mai kira, yana aibanta abin da yake wa'azantar da mutane, yana cewa shi kawai shi wa'azin wannan malami shi kaza kaza kaza, kawai saboda ba a faɗa mar abin da zuciyarsa take so ba, saboda bai ji irin karatun da yake buƙata ba, don haka shi wannan karatun bai mar ba. Ba a yi wa wa'azi haka, ba a yi wa ayar Allah haka, ba a yi wa maganar Allah ko maganar manzon Allah haka. Alama ce ta munafurci a yi wa'azi ko a yi kira zuwa ga Allah ko a ja wata aya ko a ja wani hadisi, kai ka dinga cewa wai wannan abin ba abin da ya ƙara ma. Don haka faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana, sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna. Amma waɗanda suke da imani na gaskiya wanda ba munafurci ne a cikin zukatansu ba, su kan wannan abin ya ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, kuma suna alfahari, suna albishir wa junansu da cewa fa yau aya kaza ta sauka tana mana kira zuwa ga abu kaza, don haka mu yi ƙoƙari mu aiki da ita. Suna wa junansu albihir da saukar ayar, suna jin cewa lallai wannan aya ta zo ne don ta ƙara gyara musu rayuwa, ta ƙara saita musu al'amura. To haka ake so kai ka zama kamar yadda waɗancan mumine na farko sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka zama, haka ake so kai ma ka zama. An gane magana da kyau ko? To amma su munafukai idan an saukar da irin wannan ayar,
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya Ya ce wa ammal ladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda akwai cuta da rashin lafiya ta munafurci a cikin zukatansu, fazadatuhum rijisan ila rijisihim, sai wannan ayar ta ƙara musu ƙazantar kafirci da ƙazantar munafurci da ƙazantar saɓan Allah ila rijisihim, akan dama suna da ƙazantar kafirci da munafurci da saɓan Allah. Ina fata an fahimta. Allah ya ce wa matu wa hum fasiquna, kuma su mutu suna fasikai ba tare da sun yi imani da Allah ba. Ai bi ma'ana wa matu wa hum kafiruna, su mutu suna kafirai mutanen banza. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka da Allah ya ce aminu billahi, yana umartar sahabbai ne su ƙara ƙarfin imaninsu akan ƙarfin imanin da dama suke da shi, su ƙara biyayya ga Allah akan biyayya ga Allah da suke da shi da. Kuma yadda ake buƙatar su su yi haka da ni da kai, abin da ake buƙata da mu kenan. In da baka zuwa sallar jam'i, yanzu sai aga kana zuwa, to wannan ya nuna imanin ka na ƙaruwa. An gane magana da kyau ko? In da baka qiyamul laili, yanzu aga ka tashi kana qiyamul laili, wannan ya nuna imanin ka na ƙaruwa. Idan da baka sadaka ko kyauta, yanzu aga kana yi, wannan ya nuna imanin ka na ƙaruwa. Idan da baka karatun alqur'ani, yanzu a ganka kullun ka ware wa kanka aƙalla awa ɗaya wanda zaka higa masallacin anguwarku ka ɗauki alƙur'ani ka karanta ko da izo ɗaya ko biyu ne, wannan ya nuna kana ƙara kusanci ga Allah, kana ƙara ƙarfin imani da ƙarfin takawa. In da kai azzalumi ne, sai yanzu aga ka rage zalunci. Da a wuni zaka zalunci mutum biyar, yanzu ka dawo mutum biyu ne da rabi kake zalunta. Aga imani ya ƙaru ko alaran ya ɗan rage kaɗan ko? Yauwa, da haka da haka wata ran sai ka daina zaluntar kowa. Ka ga mutum ya zo ya ce maka malam da kaza nake aikata amma yanzu na daina. Wallahi kwanan nan akwai wani dan drugs da ya je ya same ni, ba dan drugs, dan drugs kan su ne masu kama masu drugs din aiko. Yau to shi me ake ce masa ne? Shi dan ƙwaya ne ake cewa ku? Wallahi malam wani babban dan ƙwaya ne a garin nan. Ina ga ƴan ƙwaya inda zan faɗi sunansa duk sun san shi. Domin na rantse muku da Allah da ya fara kama mun sunayen wasu a garin nan wanda suna harkar ƙwaya sai da hankali na ya tashi. Yace kuma wallahi summa tallahi, ya ce ko ina in je in faɗi wannan magana baya tsoro, wala ya khafu lawmata la'i wala ya khafu uqbaha, duk abin da zai faru ya faru. Yace ko ina na faɗa wane yana dilar ƙwayoyi a garin nan, wane yana sai da ƙwayoyi, wane ma haka, wane plaza ta guri kaza ƙwaya ta gina mar wannan. Na rantse muku da Allah, har gida ya je ya same ni ya buga mun waya ya ce yana son zama da ni, akwai matsala. Yace shi ya daina harkar ya tuba. Yace wallahi da ya ga yadda ake rugunsuma matasanmu a cikin harkar shaye-shaye, ya ce yanzu waɗannan dandazon matasa da suka lalace, a ce idan kiyama ta tahi yana daga cikin wanda Allah zai tsayar cewa sun ba da gudunmawa wajen lalacewarsu. Yace bai san amsar da zai ba wa Allah ba, na rantse muku da Allah. Yace dan haka malam na tuba. Yace amma fa malam na samu kuɗi. Yace kuɗi nake da ruwan kuɗi malam. Yace a akawun ɗina ma ina da na fi miliyan 100 da wani abu. Yace banda gidaje, banda motoci na, banda kaza, na rantse da Allah. Yace da idan na fara harkar, in na bari, in na fara harkar sai in fara samun walwala, daga na bari sai in shiga jarabawa. In na zo na ci gaba sai komai ya buɗe, in na bari sai in ƙara shiga damuwa. Yace haka babu wani lokaci ita ta dinga saka ni ina yin harkar nan. Yace kai daga baya da Allah madaukakin sarki ya ga kamar ko ba zan bari ba ne, kawai sai buɗa mun kawai ne ta samu. Yace to yanzu na samu kuɗi amma wallahi malam na daina wannan harka. Ni yanzu fatawa na ya kuɗi na bola zan je in zuba su, ko in ɗauko su in banka su musu wuta, ko kuma a kawo a zo a raba wa marayu. A akaramaka Allahu, goyi a kawo a raba musu. Arama. Ai shi ne ai. Ni ma mai fatawa ban karɓi ko kwandala ba. Balantana kai da kake zaune a nan. Ina fata an fahimta. So na ce masa kuɗinka halal. Na ce domin musulunci idan mutum yana abu sai ya tuba, to duk abin da ya mallaka a wannan abin musulunci ya ɗaya zai amfani da shi. Shikenan kawai, ka tuba dai, ka tuba, ka tuba, amma ba wanda ya haramta ma kuɗinka, za ka je ka ci amfani da kuɗinka.
An gane magana da kyau ko? Malam Yakubu ya ce ya ci banza ko? An gane magana da kyau ko? So saboda haka me yake nuna mana wannan? Wallahi a cikin mutane akwai wanda sukan ji wa'azi, sukan fahimci gaskiya, sukan gane kuskuren su, kaga mutum yana ta kuka yana zubar da hawaye cewa ya daina laifi kaza. Ko ya nemi wani malami ya je ya ci masa fatawa cewa malam ga abu kaza da nake yi yanzu na gane kuskure na, na tuba na bari, yaya malam matsayina? Don Allah ya sa ya samu wanda yake da ilimi ba wanda ake ganin sa malami ba, to za a samu. Dan kamar wancan mutumin ne da ya musulunta, shi ma ga zunubi a kansa, yayi ta kashe mutane, ko ba haka ba ne? Da ya tashi sai je ya nemi mai ibada dan ya nemi fatawa, ba malami ba. Kawai mai ibada ya ce masa ai ba kai ba rahamar Allah. Ya ce to shikenan kai ma bari in ci gaba da ta kanka. Sai ya gama da shi kuma ya ci gaba abin shi, saboda bai samu wanda ya san ayoyin Allah da hadisan manzon Allah ba. Abin da kawai muke so mu kai zuwa gare shi shine mutum yana da imani musulmi, to sai ya ƙara imani. Me ya hanyoyin ƙara imani? Shine ayyukan alheri da barin ayyukan sabo. Kawai shine ayyukan da Allah ya ɗora ma na wajibi ka ci gaba da yin su, kana kuma kawo na filfili kana laftawa akai. Ayyukan sabo kuma duk ka kaurace musu ka watsar da su. To wannan alama ce da take nuna imaninka na ƙaruwa. Yayin da kaga saban Allah na ƙara ziyartar ka kuma kana ƙara bashi mafakar siyasa, ina fata ana fahimtar magana. Ayyukan alheri na ƙara nesa da kai kuma kana ƙara tunkuɗe kanka daga barinsu, to alama ce da take nuna imaninka na raguwa, zunubanka da kuma abin ɗinka na ƙaruwa. Jama'a kuna fahimta na da kyau? Saboda haka da Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hira sahabbai cewa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon shi, to ana nufin su ƙara imani akan imanin da suke da shi. Suka ce in ko ba da masu imani ake wannan ayar ba, to kamar ana tallatawa kafirai ne cewa su zo su yi imani da Allah. An gane magana da kyau ko? Amma gaban ayar shi yake fi tabbatar da cewa da muminan ake. Gaban ayar shi yake tabbatar da cewa da muminai ake, ba wai da kafirai ake wannan ayar ba. Saboda Allah madaukakin sarki a gaba sai ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar daga cikin abin da Allah ya saka ku, ku ne masu maye gurbi akan shi. Wa ke ciyar da addinin Allah in ba mumini ba? Sai mumini, haka ne ko ba haka ba? Shine ke ciyar da addinin Allah. Tare da cewa hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce Allah na ɗaukaka wannan addinin koda da mutumin banza. Koda da mutumin banza Allah na iya ɗaukaka addini. Saboda haka kana iya ganin kafiri ya kawo gudunmawa masallaci sai a karɓa kawai. Kawai jaki ne ya kawo yashi, ba he juye yi gaba bai zai ƙara ɗebowa. Ina fata an fahimci magana. Kawai shine da haka in kafiri ya kawo taimakon masallaci sai a karɓa. Sai a karɓa. Ce to sannu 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 da ƙoƙari ko? Eh sannu. Ah ina. Sannu da ƙoƙari. Allah ya shirye ka. Shikenan kawai. An gane maganar da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. To kafin mu wuce wannan ayar har ilau jama'a, shin kan menene imani? Tunda Allah ya ce aminu, me imani? Malamai suka ce al-imanu lughatan at-tasdiqu. Abinda ake nufi da imani a lugha shine gaskatawa, ka gaskata. Yanzu daga na yadda daga da alaran ma sai na ce amantu bi Abubakar Suleiman al-Fullati al-Lu'lu'i. Ma'ana na gaskata da shi, na yarda da shi. Wannan a luga kenan. Ina fata an fahimta. A luga abin da ake nufi da imani shine at-tasdiq. Alaramma kamar akwai aya a cikin suratu Yusuf, lokacin da mutanen Annabi Yusuf yayinsa suka zo suka yi gaya wa babansu cewa ya abana inna zahabna nastabiqu.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Qalu suka ce ya abana, ya babanmu, inna zahabna nastabiqu, mu dai mun tafi muna wasan tsere. Ina fata an fahimta. Muna wasan tsere, wannan ya ce to mu zuba daga nan zuwa waccan cediyar, wa zai riga wani? Sai su falla fal fal fal. Kai, wato wanda bai yi rayuwar ƙauye ba bai more ba, billahi allazi la ilaha illa Allah. In kana so ka more ka yi rayuwar karkara malam, Ka yi rayuwar hawan kan abin rayuwar hawa kanya, hawa goruba, hawa dinya alaramma. Allah, ku samu wani fili a jeji ku yi ta wasan kokawa. Wannan ya fita da gudu, wannan ya kamo shi. In baka yi langa ba, a duk baka more ba billahi lazi. Ha, mu duk mun taɓa waɗannan abubuwan wallahi. An gane magana da kyau ko? To ka kwatanta ƴan uwan Annabi Yusuf suke ba babansu labari, inna zahabna, mu mun tafi ne, nastabiqu, muna wasan tsere-tsere, muna wasan harbi, muna wasan kaza. Ai in baka yawo da danko ka harbo kurciya ba, ka harbo hasbiya ba, eh in baka yi gudun bin ragon maza ba. Aran ma ka san ragon maza ai, komanda. Wani tsuntsu ne ragon maza, shi tsakaninsa da wannan ginin sai ya tsaya ya huta. So in kana da ƙoƙari da hannu zaka kama shi da ransa. Don baka yi gudun bin ragon, wallahi malam wata rai idan muka bi wani ragon mazan, mu ba an karaba sai mu zama ragwaye mu ma. Wallahi kai gudu tsawon jeji wallahi ka kasa kama shi. Saboda ga ya je bishiya kaza ya dan huta, kafin ka iso ya dan huta ya tashi yayi gaba. Ka dinga buga gudu kenan. Don baka yi duk waɗannan ba, wato baka more ba wallahi. Wanda suka yi rayuwar ƙauye a da, malam suka ga abubuwa, malam sun ga abubuwa na daɗi, na nishaɗi. Shi yasa ƴan ƙauye har yanzu in dai ƴan ƙauye ne, na rantse da Allah hatta lafiyar jiki sun fi mu. Wannan yaɗiyar da kake gani da ka raina ta yanzu duk ba gashi an dawo ana cinye ta ba. Wani zogale da in aka ce abincin mutum zogale ne, eh ta bakin na abin nan jikan malam ya ce likita in ya raina ma hankali sai ya ce maka wai kaza kaza wai matsala ce da ita, wai zogale ne take da matsala, zogale ne take magani. Ce heya ana ka cin kaza kawai saka ka cin menene, cin zogale. Dan haka duk waɗannan abubuwan da ana cin su sai suna ƙara wa mutane lafiya. A ba a sani ba ƙauyawan nan wallahi duk ashe abin da ke ƙara musu lafiya kenan. Su ci zogale su miyar zogale, su ci yakuwa su miyar yakuwa, su ci rama su miyar rama, ko kwaɗan rama, su sha kanya. Yanzu kanyan nan ka je ka ji malaman ɗibbin nabawi me za su gaya ma akan sassaƙen kanya, wannan magani yake. Wannan gorubar da yanzu kake gani har shayin ta ake yi. Na rantse da Allah shayin goruba ba, ka zo in kai kan an tahi daga nan ka gani, ka je ka ga shayin goruba haɗaɗɗe mana, ka sha ya ƙara maka lafiya kuma ya maka maganin matsala. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Amma da in an ganka da goruba har raina maka hankali ake yi. Ashe ba a sani ba wani sinadari ne na ƙarin lafiya da zaman lafiya. An gane maganar da kyau ko? Ka gani? Da haka suka ce inna zahabna nastabiqu, mun tafi muna wasan tsere-tsere da wasan harbi da kaza da kaza, wa tarakna yusufa inda mata'ina, sai muka bar Yusuf da ke shi yaro ne, muka ce jira mana kayan mu. An gane magana da kyau ko? Fa akala hudhibu, kafin mu je mu dawo kyarkeci ya cinye shi. Sai suka ce wa ma anta bi mu'minin lana, amma mun san ba za ka yarda da mu ba, walau kunna sadiqina, ko da gaskiya muka gaya maka. Kaga su da kansu sun sare, sun san abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. To abin da nake so mu ɗauka a ayar kawai, wa ma anta bi mu'minin lana, ba za ka kasance mai yarda da mu ba. Kenan al'imanu a nan ba imani na baka yi imani da mu, mu ne Ubangijinka ba, a'a, baka yi imani da mu akan abin da muka faɗa maka cewa gaskiya ba ne ba. Saboda haka at-tasdiqu shine al-imanu lughatan. Ina fata ana fahimtar magana. Wastilahan, a shari'a kuma malamai suka ce huwa qaulun bil lisani wa i'tiqadun bil jinani wa amalun bil arkani yazidu bi ta'ati rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. Nunun ne guda biyar shi imani. Suka ce qaulun bil lisan, na farko ka faɗa ka ce kai imani da Allah, amantu billahi. Ina fata an fahimta. Ka ce kai imani da cewa akwai Allah. Qaulun bil lisan wa amalun bil arkani, sannan gaɓoɓinka su yi aiki na nuna cewa kai mai imani ne da Allah. Ma'ana abin da duk Allah ya saka ka kai, abin da ya hana ka ka bari. To wannan shi yake nuna kai imani da Allah, shine wa amalun bil arkan. Sannan abin nan wa atiqadun bil jinani, sannan ka kudirce a cikin zuciyarka cewa kai imani da Allah. Ma'ana bayan bakinka ya faɗa, zuciyarka ta kudirce, sannan kuma me Ba jikinka ya aiki. To wannan su suke haɗa imani guda uku. Sai abu guda biyu da malamai suka ƙara, suka ce yazidu bi ta'atir rahman, yana ƙaruwa ta hanyar yin imani da Allah ɗin da kuma aiki da zukata da kuma gaba. In kana aiki to sai ya zamanto yana ƙaruwa imanin. Kana biyayya ga Allah, kana aikata abin da Allah yake buƙata. Wayan qusu bi ta'ati shaytani, sannan kuma kana hana kanka da'a ga shaytan. Abin da duk shaytan ya ce ayi ko yake riya ma kai sai ka watsar, to wannan alama ce da take nuna imanin ka na karuwa. Ina fata an fahimci magana. To sannan akwai kuma arkanuhu as-sitta: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. An tu'mina billah, kai imani da Allah, ka yarda da Allah. Kuma abin da ake nufi da imani da Allah shine al-imanu bi wujudihi, imani da cewa akwai Allah. Ina fata an fahimta. Wal imanu bi uluhiyyatihi, da imani da cewa shine kadai abun bautawa, ba shi da wani abun bautawa sai shi. Wal imanu bi rububiyyatihi, da kuma imani da ainihin cewa shine yake ya kadaitu da duk ayyukan nan da ake gani na duniya, ba wanda ya su sai waye? Sai Allah, kuma ba wanda ya ce a wajen wannan aikin. Wal imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuma mutum ya imani da sunayen Allah da kuma menene siffofinsa. Waɗannan shine abin da ya haɗa imani da Allah. To haka akwai rukunan imani da mala'iku, rukunan imani da ranar tashin kiyama. Akwai abubuwan da malamai suka ce su 10 ne, sai ka yadda da su sannan ka yarda da lahira za ta zo ta. Su 10 ne tub. Bara a tafsirinmu na bara na lissafo mana su, ko yanzu ma a lissafa? Eh? Na farko, na? So an nemi su ne, Allah ma ya ce abun ya muku yawa, ku nemi kasa ɗin bara kawai ku. An gane magana da kyau ko? So kai imani da lahira, kai imani da manzanni, kai imani da littattafai, kai imani da kaddara ta sharri ko kuma ta alheri. Yanzu za ka ga a imani da kaddara mutane sun yadda kaddara alheri ta same su sun yadda, amma in ta sharri ta same su galibi ba sa yadda. Yanzu idan yau kana tahi anan sai aka buga ma waya aka ce wani bafanka Abuja ya turo ma zakar 100,000 ko 500,000 ko miliyan 1, za ka ce kai wannan kaddara ce mai kyau, kuma ka ce masha Allahu, kuma ka je ka dafe. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu da za ka tashi daga nan sai a buga ma waya, sai a ce ina mashin ɗin nan da wane ya baka kaza kaza kaza, faran mashin ɗin nan, eh wallahi barayi sun zo sun sace. Ka ce la ilaha illallah, ka buga salati. Sai ka zo kuma kana jin haushi me yasa? To yadda ka ji daɗin wancan ka samu, haka ake so ka ji daɗin an sace. A to da wancan da wannan ɗin ba Allah ne ya kaddare ka da su ba, kenan kawai sai ka ce to haka Allah ya tsara. Allah mun gode da ka ba mu ka ƙwace, Allah ka kawo wani. Kai mursisi ka ci gaba da harkar gaban ka kawai, kar a ga wani ko motsi a cikin zuciyarka ko a fuskar ka cewa ranka ya ɓaci. To wani ya ce kai malam hanya. Allah ya sa mu dace. To don haka wannan shine ake nufi da imani da Allah a wannan ainihin wato bigire din da kuma imani da waɗannan rukunai da aka ainihin wato bayyana. To wannan shine. To a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku kuma ciyar daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya mai da ku mayau a kansa. Malamai suka ce me ake nufi da mustakhlifina fihi? Wato wannan sai ya nuna ashe dukiya da kake ganin ta wato horewa ce ta Ubangiji, khalafan min khalafin ko khalafan an khalafin, wasu su maye gurbin wasu a dukiyar nan. Waɗannan dukiyar da yanzu kake amfani da ita, ita ce dai dukiyar da su Abubakar da Umar suka riƙe. Ina fata an fahimta. Ita ce dai dukiyar da su Usmanu dan Affan suka riƙe. Ita ce dai dukiyar da su Abdurrahman dan Auf suka riƙe. To kuma ita ce dukiyar da Ƙaruna ya riƙe. Abinda ake nufi da wannan, wato wasu ne ke maye gurbin wasu wajen mallakar dukiyar. Sai wannan ya nuna Ashe duk wani mai kuɗi da ka gani, kuɗin ba nasa bane, ya maye gurbin wasu ne a kayi. Waɗancan sun mallaka suka mutu suka bari, shi kuma yanzu Allah ya tada shi, shi ma ya samu. To shi ma kuma zai mutu ya bari wasu su tahi su samu wannan abin da ya bari. Haka ne ko ba haka ba? Shine yake cewa a wamal malu wal ahluna illa wada'i'u, fala budda yawman an taruddal wada'i'u. Yace da kuɗi da dukiya wallahi fa komai bane face ajiya Allah ya baka. Allah ya baka ne amana ka riƙe kafin wani lokaci. Yace ba makawa wataran sai ka mayar da wannan menene ajiyar ko wannan amanar ko wannan dukiyar. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? To abin da yasa Allah ya gaya musu cewa wanda ya sanya ku kuka zama mayau akai, kuka maye gurbin wasu akai, shine dan su gane cewa na farko dai ba mallakar su bane irin mallakar da za a ce za ka zo duniya da ita za ka tafi lahira da ita. A'a, anan za ka batta, tunda kai ma anan ka samu. Haka ne ko ba haka ba? Sannan abu na biyu, su gane cewa tunda an maye gurbin su ne a kai ko sun maye gurbin wasu ne a kai, to wataran su ma wasu za su maye gurbin su. Don haka gara ma su yi amfani da ita kafin lokacin da za a zo a maye gurbin su akan ta yayi. Jama'a, kuna gane maganar da kyau? Shine ma'anar mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu minkum, amma waɗanda suke da imani a cikin ku, wa anfaqu kuma suka ciyar, lahum ajrun kabir, suna da lada wanda yake mai girma. Yasa a wani guri alaramma Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyar ku don yaɗa addinin Allah, don taimakawa addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kada ku jefa kawunan ku cikin hallaka. Malamai suka ce ashe kin ciyar da dukiya da kin taimakawa da dukiya tamkar jefa kai ne a hallaka. Meye dalili? Saboda ita wannan dukiya, kamar yadda muka faɗa, ko ka ciyar ko kar ka ciyar, akwai ranar da za a neme ta a hannunka a rasa. Ko kai ka ƙare ka batta, ko ita ta ƙare ta barka, ko duk ku ƙare ku bar juna. An yi ragas kenan, ko ba haka bane? Akwai wannan ya tahi mutuwa malam da duk abin da ya mallaka yake tafiya wallahi. Wani zai yi ta jinya malam, zai yi ta jinya, da yana da jarin miliyan 5, amma a nemo 300,000 an tafi asibiti kaza, a nemo 500,000 an je sayo kaza, a jebo 100,000 kaza an kai shi asibiti kaza, kai wata ran ma a ce da visa da kaza a tafi India. Haka ne ko ba haka ba? Duka ai ta tattara wannan dukiya ana ta kashewa, ana ta kashewa. Wallahi malam sai an wayi gari ko gidan da yake ciki sai da ya sai da shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma daga ƙarshe bayan sati ɗaya da sai da gidan da kashe kuɗin, sai Allah ya ce to taho. An yi ragas tsaki da an yi shine ya dubi meye addinin Allah ke bukata ya je yayi, menene musulunci ke bukata ya je yayi, wa ke neman taimako da je fata ana fahimtar magana.
من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى قريب.
Ku ciyar, ku taimaka daga abin da na azarta ku da shi, daga abin da muka azarta ku da shi. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azarta ku da shi. Sai ce me? Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun ku karka dinga cin har yanzu akwai waɗanda ba sa iya yin suhur, ba sa iya yin buɗe baki a cikin gidajensu. Na rantse da Allah. Ku laluba a cikin anguwanninku, inda duk masu kuɗin anguwanni za su dinga duba talakawan anguwarsu su taimake su, za a yi talauci? Ba za a yi ba. Na Bolari masu kuɗinsu su nemi talakawansu su yi, na Fantami masu kuɗinsu su nemi talakawansu su yi, na Barunde masu kuɗinsu su nemi talakawansu su yi. Kowa duka anguwannin nan sai ka ga gaba ɗaya Gombe ta karaɗe da wadata da samun yadda za a yi. Amma kowa ya lankwame, ya yi shiru. Sai dai an jima ya ɗauko wayarsa ya duba alert ɗinsa na ƙarshe nawa ne, ya ɗan ji daɗi a ransa, sai ya sake mayar da wayar aljihu. Ko ba haka ba ne alaram? Ba ruwan shi da kowa. To ana buƙatar a dinga taimakawa. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo. Allah ya ce fa yaqula rabbi, sai ka ji ya buɗu baki ya ce ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ina ma da zaka jinkirta mu zuwa wani lokaci, zan yi sadaka, zan zama cikin mutanen arziki. Saboda haka da muke cewa ka bayar, ba mun ce mu ka ɗauka ka ba mu ba. Mu ba mu muka ce ka bawa ba. Yanzu kuna gani taimako muke nema, muka cewa muke nemawa marayu da gajiyayyu da waɗanda suke cikin buƙata, su muka ce ka bawa. Kuma da muka ce ka bayar, ba mun ce dole he ka kawo nan ba. A'a, duk inda kaga akwai buƙatar bayarwa, je ka bayar. Mu dai ka bayar din shine buƙatar mu, ka taimaka din ita ce buƙatar mu, ba wai ka ɗauko ka kawo mana nan ba. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? So saboda haka wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata da mu. Shi yasa ita kyauta ko sadaka ko taimako yana daga cikin abin da yake ƙarawa bawa kusanci da Allah, sannan yana daga cikin abin da yake ƙarawa bawa har ƙauna da so a cikin al'umma. Ina fata ana fahimta. Idan mutum yana kyauta, yana sadaka, yana taimakon mutane, zaka ga duk gari ana jin alherinsa, ana kuma ganin mutuncinsa, ana ganin ƙimarsa, ana ganin martabarsa. Wani mawaƙi yake cewa wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an takuna laha ghita'u, ya ce tasattar bisa kuna laha ghita, kana so sai ka lulluɓe wannan zagin, wannan aibantawar da ake, wannan surutun da ake akan ka, kana so ka binne shi. Yace to tasattar bisa khai, ka dinga yin sadaka a cikin sirru, ka dinga kyauta a cikin sirru, ka dinga zuwa kana bawa mutane alheri, ka dinga wani tura mun account number ka, dil sai ji 5,000, dil sai ji 10,000, dil 50,000, dil 100,000. Tasattar bis sakhai, ya ce wa kullu aibin, duk wani aibi da ka sani, yugatihi kama kila sakha'u, kyauta tana lulluɓe shi a daina jinsa. Alheri da sadaka yana lulluɓe aibin bawa a daina ganin matsalarsa da kuma damuwarsa a cikin al'umma. Amma ka riƙe, ka ƙi ka bayar, kuma kana so mutane su yaba ma, wallahi ba za su yaba maka ba. Wannan shine gaskiyar magana jama'a. Allah ya shiryar da mu. Dan haka taimakawa yana daga ciki, musamman taimakon addini. Kuma hadisi ya tabbata a Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa sadakar da kuke bayarwa a gina masallaci, da sadakar da kuke bayarwa fi sabilillahi, da wanda kuke bawa iyalanku, wanda kuka fi samun lada akan ta ita ce wanda kuka bawa iyalanku. Saboda haka farkon abin da zaka fara shine ka fara wadata iyalanka, sannan ka fito da shi waje. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka dan kaga mai gida yana yalwata wa iyalansa, yana wataya musu, karka ji haushin shi, hadisin annabi yake aiki da shi. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau? Daidai ne mutum ya yalwata iyalansa, ya ba su abinci mai kyau, ya ba su sutura mai kyau, ya kai su hajji, ya kai su umara, ya musu duk wata hidima, sannan sai ya fito waje ya yi. Amma za ka ga wani saboda son gwanin tamala, za ka ga duk wanda suke tare da shi, suke kewaye da shi, suna yabansa mai alheri ne, amma gidansa kuma suna kuka da shi. Ana samun irin wannan ko ba a samu? Wallahi tallahi ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba daidai ba ne. Ka yalwata wa iyalai, ka wataya musu, ka buɗa musu. Sallah ta zo, a saya musu atamfofi masu menene, masu tsada, a je a yi musu ɗinkuna masu tsada. Duk bayan kwana 3 a Ramadan a sayo kajis da zabbis da agwagis, a yi farfesus, a farfeshe su gaba ɗaya. Na fata an fahimta. A ci a more, sai kuma ka fita waje, mai shinkafa a bashi, mai masara shi ma a bashi, mai kuɗin makaranta registration a taimaka masa. Na fata an fahimta. To kayi sunnar Manzon Allah in kai haka. Amma a ce gidanka suna fama da ƙu da ƙu da ƙuli, ta bakin na malam mun namu Malam Musa Adam mai hula, hafizahullahu fi sirri wal alan, Allah ya saka mishi da alheri. Yace jama'a muna ta fama da ƙu da ƙu da ƙuli. An gane magana da kyau ko?
Gidanka na fama da ku da ku da kuli, amma kuma waje kana ta wa iyalai kabir, suna da lada wanda yake mai girma. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu billahi rabbi rabbi litu'minu bi rabbikum. Me yasa me ku ne kam? Kuma me yasa ne la Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauka tsakaninsa da muminai? Wasu suka ce shine alƙawarin lokacin sulhul Hudaybiya, lokacin bai'atul Ridwan. Ka san a lokacin aka yi wa manzan Allah mubaya'a ta gaba ɗaya, kowa ya sallama wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har wanda baya nan, Sayyidina Usman, sanda Annabi ya ɗora hannunsa ya ce wannan hadhihi yadu Usman, wannan a madadin hannun Usman ne, ya ce shi ma yayi mubaya'a, ya ce domin na yarda da Usman ko baya nan, to shi ma yayi mubaya'a. An gane maganar da kyau ko? Kai, Sayyidina Usman ya more mala. Annabi ya shaide ka ko baya nan, ya ce kai ma kayi ka bi, ya yarda da imaninka da zuciyarka. To wasu suka ce wannan shine misaq ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka da ainihin wato muminai. Wasu kuma suka ce a'a, wannan wa qad akhadha alaikum mithaqakum, ko wannan misaq ɗin da Allah ya ɗauka tsakaninsa da mumine ne gaba ɗaya tun a tsatson Annabi Adam. Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alaramma.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Aw taqulu innama ashraka aba'una.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية
Min ba'dihim ba.
وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Jazakumullahu khairan Alaramma. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza akhadha rabbuka min zurriyyati adama min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Ka tuna lokacin da Ubangijinka ya riƙe alƙawari na Annabi Adam tun daga tsatsansu da zurriyarsu, yake ce musu wa ashhadahum ala anfusihim, ya kuma shaidar da su akan kansu, alastu bi rabbikum, shin ni ba Ubangijinku ba ne? Qalu bala shahidna, suka ce eh mun shaida lalle kai Ubangijinmu ne. Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilina. Na ɗauki wannan shaidar da wannan alƙawari ne tsakanina da ku saboda kar kiyama ta tashi ku mun musu ku ce ba mai haka da ku ba. Kai dan adam kenan. Ka duba wai a lahira ma akwai yiwuwar dan adam yi wa Allah musu. An fa zo lahirar fa, shaura magana tunanin wuta ko ina ko aljanna, amma saboda taurin kan dan adam Allah ya ce na yi wannan hujjan ne saboda kar na zo in tuhume ku da cewa ba ku yi abin da ku ya kamata ba, ku ce a'a Allah mu ba mu yi haka da kai ba ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka. Ka dan adam akwai matsala wallahi tallahi. Wallahi dan adam matsala ne. Dan adam matsala ne. Allah ka raba mu da matsalar kanmu. Shi yasa manzon Allah a cikin khutbatul haja yake cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Wato dan adam yana da sharri. Wai ka ji a lahirar ma Allah ya ce to na muku haka ne. Wato abin da ya faru manzon Allah cewa yayi duk halittar nan da ka sani tun daga da har yanzu Allah sai ya tara su tun kafin a halicci Annabi Adam. A cikin tsatson Annabi Adam din, gadon bayan shi inda wannan dandazon ƙwayayen halittun yake, sai Allah ya tara mu duka, har da ni da kai da kake sauraro na yanzu. Allah ya ce muku ko ya ce mana dukanmu, alastu bi rabbikum, ni ba Ubangijinku ba ne? Ƙulna, sai muka buɗu baki, har ni da nake magana, Muka ce wa Allah bala, haka ne, shahidna, mun shaida kai ubangijinmu ne ya Allah. Sai Allah ya ce to abin da yasa nazo na tambaye ku dan ku ba da shaida, nayi haka ne an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilina. Kar gobe kiyama ta tashi in zo in ce to kun ce ku ubangiji ni ubangijinku ne, me yasa ba ku bauta min ba? Ku ce Allah mu fa gaskiya mun manta da wannan magana, ba mu ba amma ya haka da mu ba ya Allah. Allah ya ce saboda haka ne kafa wannan shaida. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Dan Allah ya shaida kar mu zo mu masa musu. Shine mawaki yake cewa ka riƙo wa'adi ga Allah, zaka yin azumi da sallah, ba nan ba tukunna. Yace in tuna maka in kamance, tun kana ciki kun yi zance, kai da rabbul arshi ka ce zaka bi shi kako amince da ibada tai ba kai musu ba. Ka riƙo wa'adi ga Allah, hajji zakka ga kasala, zaka yin azumi da sallah, hajji zakka ga kasala, ta tsare ka cikin jahala baka nemi sani ga maluma ba. Yace wanda bai biɗi malamai ba, ba shi aiki mai sawaba, wanda bai yi gamon katar ba, ba shi ko samun ijaba tun da dai ba zai yi tambaya ba. Yace gashi ka tozarta kanka, son kuɗi ya sa ka shirka, ko 1,000,000 gare ka, ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da ba zai fi fan 7 ba. Ko ba haka bane? Eh, ka ɗauko alƙawari tsakaninka da Allah shi zaka bautawa ba tare da ka haɗa shi da kowa ba, yanzu ka watsar. Ba ruwan kama da malamai masu faɗin kaza halal kaza haram kaza shirka kaza bid'a. Abu idan ya same ka ba za ka musu tambaya ka ji ina matsalar ka ta kwana ba ina ta tashi, ba ruwanka. Ba wannan ba, babbar matsalar ka shine ka zo ka rungumi shirka kuma ka zo ka saka a cikin al'amuranka. Kai kenan in ba kaza ba ba za a yi kaza ba, in ba kaza ba ba za a yi kaza ba. Ka kare a gurin bokaye, ka kare a gurin malam gobe da nisa. Ina fata ana fahimtar magana. Dan haka ka sa shirka a cikin lamarinka. Yace to ko 1,000,000 ka tara, tsarewar tare-taren dukiya, yace fa ranar da ka mutu za a kai ka da tufan da ba zai fi fan 7 ba. Fan 7 fa naira 14 kenan a ran. Naira 14 shine fan 7, fan 1 shine naira 2. Kyauta ma yanzu ake ba alkafanin ko? To ka gani. Kaga wani bazan fari ya ce kyauta ma ake bayarwa. Ina fata an fahimci magana. Allah ya shiryar da mu. Jama'a dama wannan ja dai mun jashi, amma ba mu san ranar da zai sauka ba insha Allah ta'ala. Saboda haka mun tsaya a wannan gabar aya, gobe in mun tahi za mu tahi wa malakum din Allah tu'minu billahi war rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya yafa mu gaba ɗaya. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A akawun ɗin marayu abin da aka turo na farko, yaya ya turo naira 1,000, Allah ya biya shi da aljanna. Abubakar naira 500, Musa Yahaya Umar ya turo naira 300, sai wani F haka ya turo da naira ɗari abin nan 500, sai Hawwa'u Ismail ta turo naira 1,000, sai Sani Idris ya turo naira 200, sai Sani Ahmad ya turo naira 200, sai Sha'aibu Musa ya turo naira 300, sai Aliyu Adamu ya turo naira 10,000, sai Muhammad Zainab Zainab Muhammad kenan ta tura naira 2,000, sai Ahmadu Yakubu ya tura naira 500, sai Tasi'u aina ne Tasi'u Mara Muhammad ya tura naira 600, sai wani A ya tura naira 500, sai wani ba suna ya tura naira 150, sai Ali Ibrahim Hussein ya tura naira 500, sai Hamisu a menene Suwaiba ko? Suwaiba Hamisu kenan ta tura naira 500, sai Salisu Umar ya tura naira 500, sai Sale Abdullahi ya tura naira 1,000, sai Abubakar Adamu ya tura naira 1,000, sai Hamza Jibrin ya tura naira 1,000, sai wasu bayan Allah sun turo da naira 18,000, sai wani bawan Allah ya tura naira 500. Total ɗin kuɗin da muka samu a yau naira 30,000, naira 31,000 da naira 50. Yawwa, zuwa jiya muna da naira 54,000 da naira 700. Zuwa yau kuma muna da naira 87,000 da naira 50. To akwai Alhaji Awwalu Da'u, Da'u ne ko? Mai kemis a nan kan kwana inna lillahi ɗin nan. Awwalu Da'u Ya turo da zunzurutun kuɗi naira 20,000, shi ma ya ce a bawa marayu, a sa asusun marayu. So haka sai ku haɗa mana total ɗin, ga naira 20,000 ɗin a hannuna, in na tashi zan baku insha Allah. 105,000 da nawa? Na'am? Na'am. 105,000 muke da shi yanzu a asusun marayu da naira 700 da naira 50. Allah yawa, Allah ya saka wa kowa da alheri. To sannan ga account ɗin marayun, ka bar mu ƙara maimaitawa dai saboda kaga ji da aka maimaita masu taimakawan sun ƙaru. So wala Allah maimaitawar yana taimakawa wanda yau suka fara jin karatun za su iya ɗaukar wannan abun nan. Account name ɗin dai shine Abubakar Yaya Arabi Foundation, sai kuma account bank ɗin, banki na account ɗin shine Unity Bank, account number ɗin shine 0052120730, 0052120730. Wannan shine account number ɗin, da fatan Allah ya bamu ikon taimakawa ga baki ɗaya. To kuma dama akwai gagarumin neman taimako da muke da shi a halin yanzu, saboda da wannan ayyukan dai da muke yi, banda na account akwai kuma tunda cash ɗin yanzu an ji kunya ta fara shigowa hannun mutane. Eh, an ji kunya sun dawo da kuɗin. Ko ba haka bane alaran ba? An gama jallu ko jalle, yanzu an dawo da kuɗin kuma. To yanzu cash ɗin tana yawo a hannun mutane, don haka za mu nemi taimako a halin yanzu. Muna so mu nemi taimako akalla sau 4 zuwa sau 5 kafin mu rufe tafsirin nan. Physical neman taimako ta yadda zai zamanto an ainihin wato taimaka. Don haka duk wanda ya zo da 100,000 shi ya saka a cikin hula, wanda ya zo da miliyan 2 shi ma ba za a raina ba sai ya saka ta ita ma insha Allah. Haka mai 500, haka mai 1,000, mai 10,000, mai 20,000, duk dai muna so ne mu yi gagarumin aikin marayu saboda halin da al'umma take ciki da kunci da take ciki. Akwai buƙatar ya zama taimakon mu ma yana ƙaruwa saboda abin ya ƙara yalwatuwa cikin bayin Allah. Allah ba mu ikon taimaka na. Ok, akwai wani bawan Allah da ya turo tambaya ne a takaice, su suna ƙauye ne suna kama kifi haka, suna shiga su nutso a ruwa su kama kifi. Yake tambaya me hukuncin wannan. Hukuncin wannan babu laifi, sai dai kawai a kiyaye dangane da shakar ruwa din. Kar mutum ya shaƙi ruwa da gangan, haka kuma kar ya buɗe bakinsa, dan wataran mutum ya nutso ya ji sanyin kogi jama'a, ya ji maƙogaransa malam ya kawai zai ya haka ya ɗuru ya yi mayar ya rufe, to kaga an samu matsala. To ka ji tsoron Allah kada ka buɗe bakinka ruwa ya shiga, amma wanda ya shiga by mistake ba tare da niyya ba, Allah ba zai kama ka ba. Ko wanda ya shiga ta hanci ko ta ido ko ta kunne da shauransu. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bari a karanta abin nan sai mai addu'o'i gaba ɗaya insha
Allah. Ga waɗanda suke dan aiko da ɗan kuɗaɗen su 500, 300, muna haɗa su a cikin wannan tutar da malam yake karantawa.
Na'am.
Saboda na ce sai an dinga faɗan wanda suka nuna zai ɗan ja lokaci.
Na'am.
So muka shigar da su cikin waɗanda ainihin suka turo ta akawun da muka shirya insha Allah.
Na'am.
Sannan neman taimakon da ake na abin da shafi marayu da gajiyayyun nan, hatta akwai zannuwa da kuma tufafi ko ya duka wani za ga irin shi ina da yadin zai ɗauko ya kawo wani turmin zan ne, wani kuma a cikin kayanka masu kyau za ka yi ɗaukowa ka kawo ka ce a ainihin wato ba wa'annan bayan Allah gajiyayyu ko marayu.
Ƙwarai da gaske.
Sannan akwai wata bayan Allah da ta kawo set na zannuwa, shi ma safar wanda ga idan mun kawo, Allah ya saka masa da alkhairi. To masu bukatun addu'o'i ne daban-daban, malam da zai isar da addu'a. Akwai wanda ainihin wato ya ce yana fama da shari'a ne yake so a roƙa masa Allah, Allah Ubangiji ya sama masa mafita ya kawo ƙarshen wannan shari'a din. Akwai kuma wanda ta ce ainihin wato a roƙa masa Allah, Allah Ubangiji ya ba su muhalli tare da dukkan musulmin da ba su da shi. Akwai wanda kuma suka ce ainihin wato
Na'am. Na'am.
Wannan kuma yake cewa suna neman addu'a ne da shawari akan mahaifinsu. A farkon Ramadan nan ya tafi wani gari wanda garin ba na musulmai ba, zan faɗi sunan garin ba, wanda a can din sai ya je ya shiga wata makaranta ta fastoci. To malam a ba su shawara ya za su yi, kuma su samu labarin hakan ne, sannan gobe ya ki dawowa, ya za su yi da wannan, a ba su shawara ya za su yi don ganin cewa mahaifinsu ya dawo cikin addini.
To da farko dai ku je ku ɗauko shi. Eh, ku je ku ce baba, kar ma ku nuna kun san me yake faruwa. Ce baba mun ga zaman naka ya ɗan tsawaita, muna so ka dawo gida saboda akwai ɗan abubuwa mun ba ma ganin ka ba ma jin daɗi. Ku lallaba shi ku samu ku suro shi ku dawo da shi tukunna. Wannan shine abu na farko.
To idan ya iso gida, dan idan ya gane saboda wannan za ku ɗauko shi, to zai iya gaya wa su malaman cocin, kuma za su yi injiniyarin hanyoyin da za su hana ku dawo da shi. Ko ba haka ba ne? Musamman idan abun ya riga da ya shiga shi, ya ratsa shi, to in ya gane cewa saboda wannan za ku ɗauko shi, in ya je reporting musu, su kuma za su sama mar wata hanya da zai zille ba zai dawo ba. So in ya dawo sai ku zo ku haɗa shi da 'yan Hizba kuma. Sai a je a zamu a zauna a tattauna a ji me ya faru, ya aka yi haka baba. Ina fata an fahimta. Amma yanzu daga kun buga mar waya, baba ashe abin da ya faru, la ilaha illallah. Sai ka ji ya fara ruga ashirin yana cewa to ba za a dawo din ba. Ko ba haka ba ne? Amma idan kuka lallaba, kuka mar dabara, kuka ɗauko shi ya dawo gida, to sannan sai a zo kuma sai a ba da shawarwarin ya za a yi, a tattauna da shi, a ji wannan irin abu ya fahimta, me yasa yayi haka, sai mu dawo da shi da izinin Allah. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya shirye shi, ya shirye mu baki ɗaya.
Ko dan wani lokaci shi Allah matarsa yanzu haka tana lebo.
Na'am.
A cikin addu'o'in da za a yi a sa ta a cikin addu'a, Allah ya sauke ta lafiya tare da sauran mata musulmai gaba ɗaya.
Na'am. To amin. To muna addu'a subhanahu wata'ala ya sauke ta lafiya, ya kuma biya mana dukkanin bukatunmu na alheri. Waɗannan bayin Allah da suke ba da gudunmawarsu da taimakonsu, muna addu'a kowa Allah ya saka masa da alheri. Domin tsakani da Allah, taimako a wannan yanayi sai mai cikakken imani da tsoron Allah. Saboda yanayi ne kowa hannu baka hannu ƙwarya, kowa yana neman ya zai yi. To wanda yake iya daurewa ya yage ya mika, to gaskiya fashhadu lahu bil imani. A shaida masa wannan mutum ne mai ƙarfin imani. Don haka Allah ya ƙara mana ƙarfin imani da tsoron Allah. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri baki ɗaya. Allah ya yaye mana damuwoyi da matsalolinmu. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ya haramta wuta cin naman jikinmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.